الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحج إلى البيت الحرام من أفضل الشرائع في الإسلام، وجعله كفارة للخطايا والآثام، وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام. نحمده حمدا يستدعي مزيد الإنعام ويرقى بقائله إلى أسنى المقام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تقود إلى دار السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الشرائع والأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya haɗa mu a cikin waɗannan darussa masu bayani akan falalan kwanukan goman farko na watan Zulhijja da kuma bayani akan aikin hajji da ziyara. Idan Allah ya so da bayan mun yi bayani dangane da abubuwan da suka shafi falalan aikin hajji da kuma sharuɗa da wanda ya cika wannan sharuɗa zai yi aikin hajji ko ya wajaba a kan shi. Idan Allah ya so, yau za mu fara bayani akan nasihu ga dukkan wani Alhaji, ga dukkan wata hajiya wadda take da niyya ko yake da niyya zuwa aikin hajji. Akwai wasu nasihun da muke so mu gabatar ko wasu wasiƙun da muke so mu aika zuwa ga wannan maniyyata zuwa aikin hajji a wannan shekara ta bana, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da mu da su baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, kuma ya karɓa musu ibadodinsu, ya sa su dawo a gida kamar ranar da aka haife su, ba su da zunubi ko ɗaya. Sannan kuma Allah ya sakanka musu da aljannar da ya ce zai saka ma duk wanda ya aikin hajji bai aikata wasu ayyuka na zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ce zai dawo ba wani sakamakon da Allah zai bashi sai aljanna. Allah ya sanya dukkan wanda maniyyata zuwa aikin hajjin bana ya samu wannan falala da daraja. Saboda haka idan Allah ya sware da akwai wasu tunatarwa akan wasu kurakurai da wasu alhazai suke aikatawa, za mu yi tunatarwa don zamanto mu zamanto mu kiyaye da abu ko a cikin wannan kurakuran. Haka kuma akwai wasu nasihu da za mu gabatar ma dukkan wani ya zamanto ke da niyya, za mu gabatar mu kanmu a farko da kuma duk wani mai niyya zuwa aikin hajji. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya samu faɗi daidai. Duk wanda ya zamanto ya ɗauki niyyar zuwa aikin hajji, to ya san cewa wannan babban ni'ima ne, babban falala ne, babban daraja ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi maka. Saboda za ka je ka aikata wani ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Allah ya baka ikon za ka je ka aikata. Sannan kuma falalan wannan aikin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yaumi waladathu ummu. Duk wanda ya aikin hajji bai yi wasu maganganu na batsa ba ko wasu ayyuka na zunubi na saba ma Allah, manzon Allah ya ce to na ɗauka maka alkawari, kai da ka aikata aikin hajji ba tare da ka aikata wa'annan abubuwa ba, to za ka dawo, za ki dawo a gida kamar ranar da aka haife ki. Bi ma'ana baka da ko baki da zunubi ko ɗaya. Allah ya sanya mu daga cikinsu da mu da ko baki ɗaya. Saboda haka wannan duk wanda ya samu kanshi cewa Allah subhanahu wataala ya kaddara zai je ya yi aikin hajji, to ya kamata ya san cewa lalle ya zai cuɗanya ne da ɗaya daga cikin manya-manyan rukunoni na addinin musulunci, shine aikata aikin hajji. Babban abin da ya kamata Alhaji mai niyya ko hajiya mai niyya zuwa aikin hajji ka sanya gaba ko su ki sanya shi gabanki, shine kyautata niyya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamanto wannan aikin hajjin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko za ka je ka sabke wannan farali, To ka zan cewa ka iya ƙoƙarin ka wurin kokowa da shaiɗan don kar ya samu ƙarhin ka ya zamanto ka aikata aikin hajji ne don a ce ka zam Alhaji ko kin zam hajiya. Saboda akwai abin haushi ko abin tausayi, akwai mafi yawanci daga cikin wasu daga cikin alhazai, gurin shi, gurinta shine ta je Makka ta sanya wa'annan haƙori na zinariya, ta dawo a kira ta hajiya, ya dawo a ce mishi Alhaji. Idan ma ka kira shi da sunan shi na da kan manta baka ce Alhaji ko hajiya, sai ga yana gaba da kai. Su wannan dama suna jin haushi na ne. Yanzu hajjin ma da na tai na dawo sun daina ce min Alhaji, sun bar kira ne da Alhaji, sai dai a kira ni da suna da sunan da ake kira. Gane na tai Makka na dawo, kun ku zo kuna ce min Alhaji, eh ku zo kuna kira na da suna na, ba ku ce min Alhaji. To shin Makkan da ka tai ka dawo ka tai ne dan ya zamanto an ce maka Alhaji? To in ka tai ne dan ya zamanto ko a kira ki hajiya, to ki san ladan ki kenan kiran da ake miki na cewa hajiya. Amma idan ka idan Allah baka damu ba. Saboda haka babban abin da ya kamata Alhaji ko hajiya ki kokowa da shi shine ki iya ƙoƙari ya zamanto wa'annan ayyukan da zaki aikata ki zamanto kin shi dan Allah subhanahu wataala shi ɗaya. Domin babban hasara ne, babban hasara da taɓewa mutum ya biya miliyoyin kuɗi, maƙudan kuɗin da ka wahala ka tara, ka zo garin Makka ka yi wajen tahiyar kilomita wajen dubu nawa, ka bar gida, ka bar iyalanka da 'ya'yanka, ka bar abokananka, ka bar unguwanka, ka bar kasuwancinka, ka bar dukkan wani lamari naki ko dukkan wani lamari naka, ka hau jirgi, ka tako jirgi, ka zo Makka, kun ka zo ba dan Allah. Wallahi babu wani hasara da ya fi wannan hasara da taɓewa. Saboda duk wani aikin da ka aikata, duk wani aikin da kika aikata, in dai ba dan Allah ka yi ba, ko ba dan Allah kika aikata wannan aikin, to ki tabbata cewa wannan aiki kin shi a banza, ka yi a banza malam, ba ka da ladan komai. Saboda Allah subhanahu wataala yake gama cikin wani hadisin kuɗi sai yake ce man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirku. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, bi ma'ana yayi ba dan ni ba, dan a yi mai wani abu ko dan a ce wani abu, Allah ya ce to bari in gaya maka tun daga nan duniya ka sani, taraktuhu wa shirku, zan barka da kai da wannan aikin naka. Bi ma'ana ba za a ma karɓa, kar ka yi tunani ta yi ko an karɓa, babu wani zance a karɓa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba ni na yi umarni ko na aikata yadda nake khuzu anni manasikakum, ku ɗauki ayyukan hajjin ku gare ni, ku yi koyi da ni ta yadda na yi umarni, baka aikata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa na aikin naka fa huwa raddun, za a mayar maka, za a mayar maka wannan aiki tunda kayi ba dan Allah ba. Allah subhanahu wataala kuma ya ce mu yi ayyuka na lada ne dan shi shi ɗaya. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Allah bai umarce mu da komai ba face dan mu bauta mishi, mu zamanto kun mun tsalkake bautan nan da muke ma Allah subhanahu wataala, kar mu haɗa shi da kowa, tunda bautan shine manufar halittan mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To in dai kai haka ka bauta ma Allah subhanahu wataala ta yadda Allah subhanahu wataala ya umarce ka, to alhamdulillah ka rabauta kin rabauta. Saboda haka babban abin da Alhaji ya kamata ya sa a cikin zuciyar shi, ya kamata ya kudire shi a cikin niyyar shi, ya zamanto wallahi ka kyautata niyya, ki kyautata niyya akan cewa wannan aikin hajjin da zaki zo, zaki zo ne don Allah subhanahu wataala ya baki wannan ladaddakin da ya yi ma bayinsa na gari alƙawalin za su same shi bayan sun gama aikin hajji. Za ka zo ne ba don a ce maka Alhaji ko hajiya ba. Ya zamanto duk wani abin da za ka yi a cikin aikin hajji na kai, ba ma aikin hajji, duk wani abin da za ka yi na aikin ibada ka yi shi don Allah. Duk wani aiki dan shi yake man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki na ibada, tunda Allah ya ce mu'amilu mukhlisina lahu din illa liya'budullah, an halice don bauta ma Allah mu tsaka niyoyi gare shi. To duk wani aikin da za ka yi na ibada, Allah subhanahu wataala yake wanda nace ka yi ibada ce za ka yi mini, asharaka fihi ma'iya ghairi, sai ka haɗa ni da wani, Kai dan wani, kai dan a ce, kai dan a ji, kai dan a yada. To Allah subhanahu wataala ya ce taraktuhu wa shirku, zan barka daga wannan, da kai da wannan shirka. Saboda haka ya kamata mu zamanto babban abin Alhaji zai kai a taƙaice mu kyautata niyoyinmu. Za mu zo ne ba dan a kira mu hajiya, za mu zo ne ba dan a ce mana Alhaji, za mu zo ne ba dan a ce mun yawaita zuwa Makka, ai duk shekara muna zuwa. Saboda akwai irin wannan kuma lil asaf shadid, abin ba haushi, zaka samu wasu tahiyar da suke a Makka duk shekara, zaka same shi yana tahiya Makka duk shekara, kana same shi yana tahiya umra, ba don komai ba dan dai a ce Alhaji na ai ba wata haji ba wani umrar da ya taba shige shi. Wai har wani ma ka ji labari bai da lahiya zai je yi hajji ne ko umara, ya ce a je a yanka mai tike, a je a yanka mai, a yi mai booking. Wai da aka zo ake gaya mai Alhaji kai haƙuri, banan nan baka da haba ba zance haƙuri, ni na zamna yanzu an yi unguwa su ce ban tafi bana hajjin bana ya shige Alhaji, umarar bana na azumin na ya shige Alhaji. To wallahi Alhaji kayi a banza, so dubu da zaka tafi kana yi a banza ne, ɓata miliyoyinka ne kawai kake, domin Allah ce taraktuhu wa shirku fa huwa raddun, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a mayar maka da wannan aikin. Saboda haka wasu maluma suke ga cewa duk wanda ya zamanto yake yawaita hajji ko umara na nafila, hajji ko umara na nafila, tare da cewa a unguwansu ko a danginsu akwai wasu mabukata, akwai miskinai, akwai fakirai, akwai majiyayyu, akwai marayu, akwai masu buƙata wanda yunwa tana kusan kashe su, amma shi yana tashi yana zuwa aikin hajji duk shekara, aikin umara duk shekara. Wasu suka ce makaruhi ne tahiyar shi, ba zancen lada kake neman ka samu, sun kace tafiyar da kake ma makaruhi ne, saboda biya ma wa'annan gajiyayyu da talakawa da miskinai da kuma marayu, biya musu bukatocinsu na larura ya fi tahiyar ka zuwa aikin umaran nan da kake ko aikin hajjin da kake na nafila. Kenan za ka samu mafi yawanci ko wasu wallahi za ka samu a unguwarsu ga wasu bayan Allah, ga makwabtan shi nan, bawan Allah abincin yau bai da ma balle na gobe. Kwandala sai ya ini bai samu ko naira guda ba ko dala guda, amma ga Alhaji nan makwabcin shi yana bata miliyoyi yana zuwa, wai dan kar a ce bana bai tai hajji ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cewa laysa bi mu'minin man bata shab'an wa jaruhu jaw'an, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce baya da imani ko ɗaya, ba alamun imani ba ne, ba alamun musulunci ba ne, ba alamun tausayi ba ne, ba ɗabi'a ce ta mu'mini, ba ɗabi'a ce ta musulmai ba. Ya zamanto kana cin abinci a gidanka kana koshi ɗib, ga makwabcinka can zamne, ga makwabcinka can kwance, bawan Allah bai da ko ruwan sha a gidan shi. Kai kana dibin cewa idan an ce masu imani sai ka ce ga mu. Manzo Allah ce ba mai alamu ne na imani ba. Saboda haka makwabci yana da alhaki akan mutum, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga cikin hadisi yake Jibril bai gushe ba yana ita mana umarni a da makwabcinka, ku kula da makwabcinka, makwabcinka kaza. Manzo Allah yake sai da na yi tunani ma makwabci da zan mutu zai gaje ni. To ina da wanda ma dan uwan shi, mama makwabta, ɗan uwan ma da suka zamanto wajibi ne ciyar da su, zaka sami cewa ga dukiya nan barjak ana wasa da su, ga ‘yan uwansu can bayan Allah suna cikin yunwa. Duk hajji idan ya zo yana Makka shi an Makka shi an Madina. Ba ina nufi dukkan mai wannan niyya mai zowa hajji duk shekara ko mai zowa umra duk shekara su tana tare da wani, ina ce wasu daga cikinsu. Alhamdulillah wasu zaka same shi ya zo aikin hajji, akalla shi zai biya mu wajen mutum nawa su zo su aikata aikin hajji, kuma an san shi da taimako a cikin unguwa, an san su da komai. Ina magana akan wa'anda ba su san wa'annan alamu ba, alamun taimaka ma marayu, alamun taimaka ma gajiyayyu, alamun taimaka ma fakirai, alamun taimaka ma miskinai. Su ko da yaushe kansu suka sani, nafsi nafsi, a ce a ce mini Alhaji wani ai yayi kaza.
Har ma mutum ka je wai bai da lahiya, ana ce wane ka huta shekaran nan, kar ka tai Makka, kar ka je umara, kar ka je hajji, sai ke in zamna daɗa mutane su yi ta yaɗa cewa kenan bana Alhaji da yake bai tai umaran nan ko hajji ba. To wallahi kayi a banza. Saboda haka babban abin da Alhaji ya kamata ya kula da shi, babban abin da Alhaji ya kamata ya sa a gaban shi, wallahi shine ka kyautata niyya. Wallahi ka kyautata niyya dan Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Za ka je ka aikata wannan hajji, hajjin nan da za ka je ka yi, za ka je ne dan yin kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka cewa man istata'a ilaihi sabila, ka samu kuma ikon zuwa, za ka je ka sabke wannan farali dan ka samu sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala yake zai baka akan cewa za a gafarta maka zunubanka kamar ranar da aka haife ka ko aka haife ki, sannan kuma za a sakanka maka da aljanna ko aljanna za a sakanka miki da shi. Shine babban manufanka, shine babban manufanki. Wallahi ba dan ki je a kira ki hajja, ba dan ki je ki sanya wa'annan haƙori, ba dan ka je ka sanya wa'annan haƙori na azurha. Wallahi da za ka je hajji ka aikata aikin hajji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kuma ka tsalkaka niyya dan Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ka ta yi ka dawo ba ruwanka da wasu haƙori na zinariya ko na azurha, ka dawo ba wanda ya taɓa kiranka Alhaji, wallahi ka rabauta. Tunda ba dan suka yi ba, amma ba sanya wa'annan zai sanya mu ce wannan mutum na rai. A'a, ahammu shay innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan wani aikin da mutum ke yana tare da niyyar shi, sannan kowa na da niyyar da kai. Dan ka je ka sanya haƙori na azurfa, ka sanya ne ba dan wani a ce maka, kai dai ka sa abin da cikin zuciyarka. Saboda haka muke ce mutum yayi iya ƙoƙari ya tsalkaka zuciyar shi akan cewa ya hita tare da riya. Kar ka aikata wani abu don saboda riya, ya zamanto ka tsalkaka zuciyanka, ya zamanto kayi duk abin da za ka yi, kayi ne ba dan a ce ba, kayi ne ba dan a gani ba, kayi ne ba dan a ji ba, kayi ne dan Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya da yadda ya umarce ka da shi. Saboda haka yana daga cikin abubuwan bayan tsalkaka niyya, Alhaji yana da kyau kuma ka zamanto ka yi shiri. Shirin da za ka yi shine cewa me? Ka shirya tsakaninka da Ubangijinka, ki shirya tsakaninki da Ubangijinki, shine ki tuba, tuban zagan bunu akan cewa kina fatan Allah subhanahu ta'ala da wannan aikin hajjin da zaka je, da wannan aikin hajjin da zaki je, kina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da ki kuma ya gafarta miki dukkan wasu abubuwan da kika aikatawa na da, Allah ya gafarta miki, kuma da niyyar duk wani abin da ka yi zaman yi, wani abin da kika zama yi na mumuna wanda ba na ƙwarai ba ne, munana, baka da niyyar dawowa akan wannan abun. Malam mai ahalar yake ga mana yake shurutu tawbatu annadamu ala ma fata wan niyatu alla yauda ila dhanbihi fi ma baqiya alaihi min umrihi. Shine kai nadama akan abin da ya gabata, sannan ka ɗau alƙudiri, ka ɗau niyya ba za ka ƙara koma akan wannan ayyukan da kai zaman yi ba. Idan ka dawo hajji, idan Allah ya so wannan aiki kaza da nake da kaza da nake da ba kyau, idan Allah ya so daga yau shikenan. Idan na dawo aikin hajji, idan Allah ya so wannan abubuwa ko nan zuwa gaba ba na tunaninsu. Ya zamanto ka tsalkaka tuba tsakaninka da Ubangijinka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala tubawa ba wai kawai idan an ce ka tuba za ka yi tunani cewa ai dan ina zunubi za in tuba. La, tuba mu'minai. Malama sun bambanta, sun ce ba duk musulmi ne mu'mini, amma duk mu'mini zai zamanto musulmi. Bi ma'ana saboda imani wata daraja ce wadda ta fi na musulunci mai imani. Amma duk da haka kaje Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran mu'minai yake ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya ya ku mu'minai. Bai ce ya ku musulmai ba, bai ce kuma ya ku fasikai ba, bai ce ya ku masu zunubi ba, bai ce ya ku ma kaza, mu'minai. Kaji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mu mu'minai ma su tuba, to ina da wanda ya zamanto ko da yaushe yana cikin sabon Allah, ina da wanda ya zamanto yau a saba gobe a daidaita. To saboda haka tuban nan ya kamata duk wani aikin da zaka yi ka zamanto ka tsalkaka niyyarka, kin tsalkake niyya dan Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Saboda haka ya kamata musulmi bayan ka kyautata niyyarka dan Allah subhanahu wa ta'ala ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da kai zaman yi, ka nemi taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa ya datar da kai Bayan wa'annan aikin, ya Allah, ina roƙonka kar ka sa na koma ko na yi tunanin aikata wasu ayyukan da ba kyau. Sannan abu na uku, yana da kyau Alhaji dukkan wannan wahalhalun da kai na tara kuɗi, wahalhalun da kai na biyan aikin hajji, ka tabbata cewa wa'annan kuɗaɗen da ka hidda, wa'annan kuɗin da ka biya, kuɗi ne halal. Kasancewa wa'annan kuɗin da ka ba da kuɗi ne halal, kuɗaɗe ne da ka bayar da su kuma ka same su ta hanya halal, ba kuɗaɗe ne da ka samu wajen damfara ba, ba kuɗaɗe da ka samu wurin ƙwace ba, ba kuɗaɗe ne da ka samu wajen sata ba, ba kuɗaɗe ne da ka samu wajen cin hanci da wani saɓon Allah na daban. Bal kuɗaɗe ne da ka samu ta hanyar halak, na alhakinka, na albashinka, na sana'arka da kake yi, ko na wani taimako da aka baka na aikin halal, baka da wani shakku akan shi. Saboda haka ya kamata ka tsabtata abin da za ka je ka yi aikin hajji da shi. Ya zamanto abin da za ka je ka yi aikin hajji da shi shine kuɗaɗen nan, ka tabbata cewa lalle wannan kuɗi ya fito ta halal ne, ba kuɗi ne mai shubaha, ba kuɗi ne wanda yake da shakku, ake da shakku akan shi ta ina ka same shi. Ka san cewa lalle wannan kuɗi halal ne. Saboda Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mu cikin hadisi yake ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wataala kusan cewa mai tsalki ne Allah subhanahu wataala. To saboda haka dukkan wani abin da ba mai tsalki ba, dukkan wani abin da ba halaliya ba ne, dukkan wani abin da ba mai kyau ba ne, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓe shi ba. Inna ma yaqbalu tayyib. Saboda haka da za ka tara kuɗi, kai da kanka ka san kuɗi ne da bawan Allah kai ta zaluntar mutane da shi, ka tara kuɗi na swata, ka tara kuɗi na cin hanci, ka tara kuɗi na damfara, ka tara kuɗi na hoshi, ka tara kuɗi na saɓon Allah da sauransu, ka ce za ka je ka bai aiki da su. Manzo Allah yake bara gaya maka inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne kuma bai karɓa abin da ba mai tsarki ba. Saboda haka bar ma a gaya maka, bi ma'ana an ce haka ko da ka je ka yi kenan babu wani zance a karɓa. Saboda Allah ya faɗa maka, ya ce shi mai tsalki ne bai karɓa abin da ba mai tsalki. Duk lokacin da kuɗinka kun ba na halaliya ba ne, to kasancewa dai Allah ya kiyaye. Saboda haka a ƙarshen hadisi yake ce ثم ذكر الرجل يطيل السفر عسعش أكبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. Sannan ka misalan wani mutum wanda ya zamanto yana tafiya, da ƙarshe yake bayani cewa wani abincin da yake ci haramun ne, abin shan da yake sha haramun ne, tufafin shi da yake sa su ma haramun ne, ko shi kan shi ma ya tashi a cikin haramun, dukkan wani abu nashi a cikin haramun, ya ɗauki kuɗi ya ce zai biya ya ta yi aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa anna yustajabu lahu, ta ya za a karɓa maka aikinka? Saboda haka yana da kyau Alhaji, bayan ka kyauta da niyya, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto kuɗin da zaka biya, kuɗin da zaki biya ki je ki ba da ki aikin hajji da shi, ko kai aikin hajji da shi, ka zamanto kuɗi ne na halaliya. Saboda haka abu na huɗu, Alhaji ya kamata ka san cewa, ki san cewa kafin kika tayi a hajji, duk wani hukumce hukumce na hajji ka san su, ka san farillan hajji, rukunan hajji, da sharuɗan hajji, da sunnonin hajji, da mustahabbatin hajji, da mahzuratul hajji, duk abubuwan nan na hajji ka sani. Kuma ka san idan mun je kaza ina za mu je, daga nan ga ina za mu je. Saboda rashin sanin wannan zai sa ka je ka haɗa cikin hannun wasu jahilai da suke zamanto suna da horon mutane. Wallahi za ka ji labarai dangane da wasu alhazai, tun kowane gari akwai ɓata gari. Dan an ce garin Makka, an ce garin Madina, ba wai kawai dukkan sai mu yi ɗoka ce sahabbai ne ko mala'iku ne aka sabko daga sama. Daga cikinsu wasu ɓata gari da suke zowa ko cikin 'yan gari, ko wasu za ka same su barayi ne, wasu za ka same su cewa 'yan danhwara ne. Zai za ka samu wani ya ɗauki Alhaji in sun je Madina ziyara ziyara, sai ga mafi yawanci don sani rashin ilimi na Alhaji bai san ma wuraren da ake kawa ziyara ba. Akwai wanda ke cewa shi ya tafi ɗauka alhazai ya kai su can wani tsohon unguwa can wanda adda wata tsohon rijiya, sai ke musu gungu wannan rijiya, suka ce me nan ga, suka ce ai wannan rijiya shine na Annabi Musa inda ya sha ruwa ya ba wannan 'yan matan.
Su ce ah, haka nan ne, Allahu akbar. Ashe iska shi dai ya ci kuɗin su ne. Saboda haka yadda za ka yi ka rabu da wa'annan irin wa'annan mutane shine ka nemi ilimi, Alhaji ko hajiya. Ka san wuraren da aka sunnanta maka idan ka je wurin garin Makka ko ka je garin Madina, afwan, idan ka je garin Madina ka san wuraren da aka sunnanta maka na kaiwa ziyara a wurin. Idan aikin hajji ne, ka san rana ta kaza me ya kamata na yi. Idan kafin ma haka ihrami, yadda ya kamata na ɗauki ihrami da kuma wani irin aikin hajji zan yi. Za mu yi bayani dukka akan su a nau'ukan aikin hajji. Sannan na san cewa da ina zan ɗauki niyya, sannan kuma idan na zo ya zan yi umara, idan na zo kuma ya zan yi kaza, ayyukan haji rana ta yau kaza nan za mu je, ranar da ke biyo bayan ta nan za mu je, idan mun je nan kuma kaza da kaza za mu yi. Ka zamanto dukkan wa'annan abubuwan ka sani, ka san a taƙaice hukumce hukumcen aikin hajji. Saboda baka da wani uzuri, baki da wani uzurin da za ki zo haƙƙin hajji baki da komai, baka da komai a cikin kanka, sai ka ce a za ka zo ka ga yadda mutane suka yi hakan da ke ma za ka yi. Dan shi za ga mafi yawanci Alhaji sun to haɗa cikin kurakurai, kurakurai da yawa za ga Alhaji suna haɗa ciki, mafi yawanci wasu kuma ba su san komai akan aikin hajji ba. To wallahi wannan hasara ce, za ka bi wajen kusan miliyon nawa, amma ka ki haƙurin zamna ƙarƙashin wani malami, ko ka ki haƙurin tambayan wani malami, ko ka ki haƙurin tambayan wani almajiri ya gaya maka hukuncin aikin hajji. Baka ji wahalar hidda kuɗi ka je ka yi hajji, amma za ka ji wahalar tambayar abin da zai amfana da kai ka samu riba da za ka je ka samu riba don saboda wannan aikin hajji. Saboda haka yana da kyau Alhaji ya zamanto dukkan wani abin da za ka yi zamanto kana da ilimi a kan shi, kana da ilimi a kan shi. Ka tambayi maluma, ga maluma na alhamdulillah suna bayani baya karewa kafin hajji. Allah dai saka kan maluma ma alkhairi. Idan watan Ramadan ya zo za ga suna bayani, makarantu, masallatai, hudubobi da komai ana bayani akan aikin azumi, aikin azumi, aikin azumi. Haka kuma idan aikin hajji ya zo, haka aikin hajji. Idan kuma a sallah ya zo, sallah. Duk wani abin da ya zo sabo wanda suka mutane suke buƙata a kansu, za ga sun yi bayani a kan shi. Allah dai sa kanka musu da alheri, kuma Allah ya sanya aljanna shine makomansu, dangane da ya sanya wannan ayyukan da suke shine dalilin shigan su aljanna. Saboda haka malumma ba su tauye komai ba dangane da abin da ya kamata su gaya mutane ta wajen abin addinin su. Ba su rage komai ba, face kai ne zaka rage ma kanka. Zaka shiga makaranta ko zaka tambaye shi, ba malamin zaka tambaya ya ce maka ba zan baka amsa ba, sai dai idan bai sani ya ce maka bai sani ba, amma ke naki ba zan gaya maka amsan ba, da wuya. Saboda haka yana da kyau Alhaji kafin ka zo wa aikin haji ya zamanto duk wani hukumce hukumcen aikin haji ka sani. Idan kuma kana da hali, bayan kana da wani malami a unguwanku ko wani almajiri a unguwanku, dama ka saba biya mutane, biya ma wannan malamin, biya ma wannan alhajin, biya ma wannan ɗalibin, zai zo ya bi ka ayyukan haji daga farko sai ƙarshe, ku je tare ku dawo ƙarshe. Duk inda zaka je zai maka bayani, to Alhaji nan ya kamata a yi kaza. Haka kuna bin shi yana koya muku yadda ake ayyukan haji. Saboda haka wa'annan abubuwa ya kamata Alhaji ya san cewa lalle abubuwan da za su gyara mishi ayyukan haji dan ka samu ladan da Allah subhanahu wataala ya tanada mu bayan shi, to dole wannan ba zai samu, dole sai ka bi wa'annan abubuwa: tuba, kyautata niyya, da kuma neman abincin halal, da kuma neman ilimin abin da za ka je ka aikata. Saboda haka idan Allah ya sware da ana nuna min lokaci yayi, da sauran wasu bayanai dangane da abubuwan da Alhaji ya kamata yayi da wasu nasihu, idan Allah ya sware da darasin mu na gaba za mu ida sa wannan darasin mu yi bayani akai abubuwan da Alhaji ko haji ya kamata ya san su ko ya aikata su kafin ya tafi ya haji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi da mu ruku baki ɗaya. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mu da mu ruku baki ɗaya. Sannan kuma waɗanda suke da niyyar zuwa aikin hajji wannan shekara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa musu zuwa ni aikin hajjin nan, su je lafiya su dawo lafiya, kuma Allah ya ba su ladan da ya tanada mu bayinsa na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu da mu ruku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.